Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna ƙara jaddada imaninmu da Allah da dogaro ga Allah, muna neman tsari da kariya da mafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda fa Allah ya shiryar da shi babu wanda isa ya ɓadda shi, haka nan wanda duk Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓadar da shi bai nufe shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki da godiya da yabawa na Allah ne, shi kuma Allah na a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa, lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana shi ya zamanto rahama ga duniyan nan, mai sauƙi da sauƙaƙa wa al'ummansa, ba mai tsanantawa da ƙuntata musu ba, mai yi ma masu aikin alkhairi albishir da aljanna, mai yi wa masu aikin sharri gargaɗi da tsawatarwa daga wutan jahannama. Wanda annabin nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa da numfashina, babu wani bayahude a duniyan nan ko kirista da zai ji labarin zuwa na sannan ya ƙi yin imani da ni, face sai ya shiga wutan jahannama. A iliyazu billah. Babu shakka shigan aljanna tana rataye ne da yi wa manzon Allah ɗa'a, haka nan ma shiga wuta yana rataye ne ga saɓa wa manzon Allah. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa masu albarka, da sahabansa tsarkaka, da duk wanda ya bi su da kyautatawa har izuwa ga ranan da fuskoki suke fari da sheƙi, fuskokin wasu, wasu kuma fuskokinsu su turnike su zamanto baƙi ƙirin, shine fuskokin ‘yan aljanna. Allah Ubangi ya tsare mu. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kawo mu juma'a ta yau ta 22 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 28 ga watan shida na shekarar miladiya 2024. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, ya ku ‘yan uwana mumunai masu gaskiya a cikin imaninsu, ina muku wasiya da nasiha akan wannan mimbari mai albarka a wannan yini da muke ciki, yinin juma'an da ya fi kowane yini cikin kwanakin mako. Ina muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, da ji da biyayya da ɗa'a da ladabi, domin wasiya da tsoron Allah da ɗa'a da biyayya da ladabi ita ce wasiyar da Allah yi wa mutanen farko tun kafin al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita ce wasiya da yi wa al'umma ta ƙarshe, ita ce al'umman annabi mu kenan, a inda Allah ya ce, walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Babu shakka mu yi wasiya ga waɗanda muka ba wa littafi gabaninku da ku da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo Allah shi ma ya ƙara da cewa, ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka samu kanka. Sannan ku sani ya ɗan uwana masu albarka da daraja, wannan addinin musuluncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima da baiwansa ba tare da sayansa muka yi ba, ba ƙarfinmu ba ne ya bamu, ba kyawunmu ba ne ya bamu, ba muƙaminmu ba ne ya bamu, ba wai don kai ɗan wani ba ne, a'a, in kai ɗan wani ne akwai wanda ɗan shi ya fi ka. Idan don kuɗi ne to akwai wanda kuɗin shi ba a taɓa yin irin mai kuɗi a doron ƙasa irinsu ba, irin Ƙaruna. Atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Amma Allah bai shirye shi ba, Allah bai nufe shi da musuluncin nan ba, kuma bai bashi musuluncin ba. Dukiyan shi ba sa misaltuwa, amma bai iya sayan aljanna da dukiyan ba, subhanallah. In mulki ne da takama ne, baka kai Fir'auna ba, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi mulki, amma duk da haka bai nufe shi da musuluncin nan ba. In kyawu ne ga kyawawa nan, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo ni, ya zaɓo ka, ya zaɓo ki, ya zaɓo mu, Ya ba mu addinin musulunci nan, muka girma kawai, muka wayi gari kawai, muka same mu a musulmai. Wannan addinin da Allah ya ba mu shi, wallahi addini ne mai sauƙi, mai rangwame, mai rangwantawa, mai sauƙaƙawa. Addini ne wanda ba a ɗora maka abin da ba za ka iya ba a cikinsa. Addini ne wanda yake tafiya tare da mai ƙarfi da mai rauni, tare da mai dukiya mawadaci da kuma talaka. Addini ne mai tafiya tare da lafiyayye da marar lafiya. Addini ne mai tafiya daidai da namiji da kuma mace. Addini ne mai kula da canjin yanayi da irin halin rayuwa. Addini ne da yake tafiya tare da mai ɗa'a da kuma mai saɓa wa Allah wajen sauƙaƙa wa kowanne. Ba marar lafiyan da zai ce an musguna masa don rashin lafiya. Hakanan ba ƙaƙƙarfa lafiyayye da zai ce shi ma an musguna masa. Kowa addinin nan yana daidai da shi, yana buɗewa kamar spring, yana kuma tsukewa, ya buɗe ya tsuke, ya buɗe ya tsuke. Baya wahalarwa, baya abin a musguna ma kowane irin mutum. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah baya taɓa sanya muku takura, takura da ƙuntatawa a wannan addinin. Millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku Annabi Ibrahim. A wata aya Allah ce, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. A wata aya Allah ce, inna ma'al usri yusran. Duk inda tsanani ya zo, to musulunci zai zo ya sauƙaƙa ya buɗe. Inda duk ya tsuke ya takura, to musulunci zai zo ya buɗa wa mutane. Inna ma'al usri yusran. Malamai suna cewa duk inda tsanani ya shiga, ko da a cikin rami ne ya je ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, sai sauƙi ya shige shi, ya je ya tarar da shi, an kawo sauƙi a wannan wajen. A wata aya Allah ya ce, wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Addinin musulunci ya zo ne don ya soke ma wannan al'umman irin wahalhalun da al'ummomin da suka gabace su suka gamu da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya ce, inna hadha dina, lalle wannan addinin musuluncin da kuke gani, yusrun, addini ne mai sauƙin gaske, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wani wanda zai tsananta ya kuntata wa kansa, to sai addini ya rinjaye shi, ya ci galaba a kan shi, sai ya gaji, sai ya gaji. Ka takura wa kanka, ka tsananta wa kanka, wallahi wata rana sai ka ji ka gaji ka bari. Gara ma ka bi sauƙin ya fi ka bi tsananin da ba za ka iya ɗorewa a kai ba. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, Annabi sallallahu ya sake ce mana, duk abin da na umurce ku ku yi, to ku yi gwargwadon iyawanku, ku yi gwargwadon iyawanku. A wani hadisi ya ce, al'umma ta inna an ɗauke mata duk wani zunubi da ta yi ta hanyar kuskure, duk wani kuskure da ta yi Allah ya yafe mata. Hakanan duk abin da ta yi a bisa mantuwa Allah ya yafe mata, ba zai kama ta da laifi ba. Hakanan duk abin da aka tilasta mata ko aka yi barazana ga mutum za a kashe shi, idan ya yi shi don ya kuɓutar da ransa, Allah baya kama shi da laifi. Bari mu kawo misalai yadda addini yake tafiya da kowa, yadda yake adjusting ɗin kansa, yadda yake tsukewa sannan ya buɗe, ya tsuke, ya buɗe kamar roba. Mu zo ga misali yadda yake tafiya da mai ƙarfi. Waɗansu sahabai ne guda uku, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su, suka zo wajen Nana Aishatu Ummul Mu'minin, uwar mumunai, matan manzon Allah, Siddiqa ‘yar Siddiqi, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta. Suka tambaye ta ya manzon Allah yake ibada, yake gudanar da harkokin rayuwarsa ta ibada. Sai Nana Aisha ta ce, ai cikin sauƙi ke gudanarwa. Ya ce wata manzo Allah yakan ɗauki azumi ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, sai ka ɗauka baya ajiyewa. Wata rana in ya ajiye ɗin kuma ya fara huta, sai ka ɗauka baya ma azumi a rayuwarsa.
Sai suka ce, iye, manzon Allah har ma yana hutawa? Na biyu sai ta ce yakan yi baccin shi, wani sa'i ya tsawaita baccin ya tashi lokaci, wato ya raba dare uku, wani sa'i ya yi bacci kashi biyu cikin ukun daren, kashi na uku na ƙarshe ya tashi ya yi ibada. Wata rana kuma kashi ɗaya cikin ukun ne yake bacci, kashi biyu cikin ukun daren ya yi ta ibada. Wata rana kuma ya raba daren 50-50, daidai wa daida, ya yi bacci rabi ya tashi ya yi ibada rabi. Ƙumin laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartilan. Haka manzo Allah ya kira yau. Sai suka yi mamaki, manzo Allah har yana bacci, har yana bacci, to ɗin dare yayi bacci, masha Allah. Na uku ta ce kuma yana zama ya ba ma iyalansa lokaci mai tsawon gaske, ba irin masu tafiya abun nan dandali da daddare ba. Kaga magidanci ya wuni baya gida, yana can wajen harkokin neman abinci, sannan a dawo kuma a yi magariba bayan isha kuma ya cilla wani dandalin ƙila wa ƙala, a je a zauna ai ta musu, ai ta musu akan wa ya fi kuɗi, Dangote ne ko BUA ne, a'a wa ya fi siyasa, me yake faruwa a Kano tsakanin masarauta ɗin nan, me yake faruwa, ƙila wa ƙilan da babu komai a cikinsa na alheri. Sai a da 12 ya tarar da matan shi ta yi bacci, ta ajiye mai abinci a dining table, ya tada ita kuma wai ta tashi, yau baya sha'awan tuwo, kunun gyaɗa yake so, wai ta tashi a lokacin ta mai kunun gyaɗa ko kunun tsamiya, ya tada ita alo yayi ta bala'i. Ko kuma ya ɗanɗani miya ba gishiri, sai ya bi ta ya tada ita, wai wani tsiya ne wannan ba gishiri, bayan ta wuni. Ya da a lokacin da yara ke bacci, sannan kuma yara su fita da safe a lokacin da shi ke bacci. Kaga mutum ya yi watanni yaran shi ba su zauna da shi ba. To ta ce manzo Allah ba haka yake ba, yakan zama da iyalansa ya ba su lokaci cikakke. Sai suka yi mamaki, manzo Allah har yana da wannan lokacin? Sai suka ce, a to baki ji Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, an gafarta masa abin da ma da zai yi shi in ya gabatar da shi na zunubai, da wanda zai yi ma inda zai yi din ma duk an gafarta masa. Sai suka ce eh gaskiya ne. To ɗaya saboda jin ƙarfi da nishaɗi ya ce shi ba zai ma in ya ɗau azumi ba zai ma ajiye ba, duk rayuwarsa azumi ne, saboda yana jin ƙaƙƙarfa ne, lafiyayye ne. Ɗayan kuma ya ce shi kuma sallolin dare idan ya ba idan shi dai ba zai ga bacci da dare ba. Wani kuma ya ce zancen aure a rayuwarsa ma bai taso ba, ba zai ma yi ba, saboda tsantsan ibada kawai. To kaga suna jin kansu kamar waɗansu dawakai ne ingaramu ma malam, wanda kawai suke sukuwa cikin ibada, su sake su kawai su yi ta ninka, su yi ta sukuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji labarin su bayan na Aisha ta kissanta masa, sai ya tara su, ya kira su, ya ce ku ne kuka zo ɗazu kuka ce kaza da kaza da kaza? Suka ce eh. Ya ce duk imaninku da tsoronku da Allah da taƙawanku na fi ku, na fi ku. Ina sallan dare in bacci na, ina azumi in ajiye, sannan ina auren mata in zauna in ba su lokacinsu. Wa man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya ga sunnata wannan tsari na bai masa ba, to baya tare da ni, baya tare da ni. Ka duba me yasa ƙarfi da lafiya suke ji, amma musulunci ya sa musu linzami don ya su iya tafiya da musuluncin, kada su je su zarci. Ka san ta zarce babu daɗi ko a nan duniya ma, ballantana ma a cikin ibada. To kaga yanda yake tafiya da mai ƙarfi kenan, mai lafiyayye. Yanda yake tafiya da mai rauni fa, Jabir ɗan Abdullahi Allah yarda da su ya ruwaito wani hadisi. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ayyukan ibada sun mun yawa, sun mun nauyi. Ya Rasulallah, ara'aita idza sallaitul maktubat. Shi ya Rasulallah, misali yanzu idan na taƙaita akan sallolin farilla kawai, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, In na taƙaita akan waɗannan, ba ruwana da nafila ko tahiyatul masjid ko shafa'i da wuturi ko kuma ƙiyamun laili, tarawihi, tahajjudi, a'a, duk waɗannan ba zan iya su ba. In na taƙaita akan na farillan kawai, wasuntu Ramadana, na taƙaita kaina akan azumin Ramadana kawai, ba sitta Shawwal, ba tasu'a da Ashura, ba azumin Arfa, ba azumin ayyamul bid 13, 14, 15, ba azumin Zulhijja, ashiru Zulhijja, ba azumin Litinin da Alhamis, ba ruwana da wani azumi na nafila, Ramadan kawai in taƙaita a kan shi. Sannan ya ce kuma har ila yau, duk inda halal yake in halatta shi, duk inda haram yake in haramta shi, ba zan kutsa ba. Ya Rasulallah, idan na taƙaita akan wannan ban ƙara komai a rayuwata ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Manzo Allah ce na'am, za ka shiga aljanna kai tsaye ma. Ya ce to alhamdulillah, an gama aiki. Ya juya ya tafi. Manzo Allah ya ce wa sahabai, kun ga wannan mutumin, wallahi inda gaske ke ba abin da zai hana shi shiga aljanna. Ku duba kalman duk wani abu na haram ba zan yi shi ba, ba zai yi gulma ba, ba zai ci naman wani ba, ba zai yi ƙarya ba, ba zai ci amana ba, ba zai saba alkawari ba, ba zai yi alfasha ba, ba zai sha giya ba, ba zai sha taba ba, ba zai sha wiwi ba, ba zai ci dukiyan wani ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi sata ba, ba zai yi fashi ba, ba zai buɗe kabari ba, ba zai taɓa transformer jama'a ba, ba zai cire batura na falwaya ba na kan tituna, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Duk wani abin da ka sani na haram ba zai yi ba. Sai na ce duk inda halal yake zai yi shi, zai taƙaita akan halal. In ya samu ya ci na halal, in bai samu ba ya haƙura. To ga salloli biyar sun samu, ga azumin Ramadana na samuwa, duk haram baya aika. Mu me yake cinye mana ladan? Ka yi ƙiyamun laili ido ya yi ja, ba ka bacci da daddare, amma da rana kana gun boka, ka je ka buɗe kabari, ka ƙwaƙule ido, ka sace wayoyin transformer, ka bar mutane sama da 10,000 a cikin duhu, suna Allah ya isa. Ga mun sallan amfani sallan da kai jiya ɗin. Ka sace baturan kan titunan nan duka gashi nan da kyamarorin nan duk an ɗebe su. Abin da zai hana shi shiga aljanna, in ji manzo Allah, ba zai yi gulmanka ba, ba zai yi zunɗenka ba, ba zai yi raɗa ba, ba zai ci amana ba, ba zai taɓa kwabon wani ba, haƙƙin wani ba, ba zai yi ba, ba za a yi da shi ba kuma. Balle ya zubar da jinin wani ko ya halaka dukiyan wani ko ya ci mutuncin wani, ba zai yi ba. Ku duba yadda yake tafiya da mai rauni. Wannan shi ya zo ne a matsayin mai rauni ne, ya ce manzo Allah, abubuwan musuluncin nan sun yawa, in na taƙaita kaina akan wannan da wannan da wannan. Ku duba, shi kuma wancan mai ƙarfi ne yana so ya zarce, aka ja masa linzami. Shi ko wannan mai rauni ne, sai musuluncin ya ɗaga shi aka tafi tare. Ga mai rauni a aljanna, ga mai ƙarfi shi ma a me? A aljanna. Duka ya tafi da su, ya kwashe su, ya kai su aljanna. Yanda yake tafiya da talaka da mai kuɗi fa, mai kuɗi ga abin da musulunci ya ɗora masa, ya ciyar, ya taimaka fakirai da miskinai, ya fidda zakka ta wajibi, abin da ya sauƙaƙa daga dukiyansa a kowace shekara. Shekara fa, ka raba dukiyanka kashi 40, ka cire kashi ɗaya, ka cire kashi ɗaya, 1 over 40, 1 over 40 za ka cire, 39 duka naka ne, duka naka ne. In ka cire 1 over 40 wannan shekaran, sai ka wata shekara ta zagayo. Ba ce ka cire abun nan 10% ba, a'a, 5% ba, a'a, 3, a'a, 1. Subhanallah, 1 over 40 za ka cire. Ku duba yanda bai taɓa dukiyan business ɗinka ba, ya durƙusar da kai. Daga shekara sai shekara, abinda ya wajabta maka kenan. Sannan kuma haji fa, Sai Allah ya sanya haji wajibi ne kawai a rayuwa sau ɗaya. In ka je sau ɗaya haji ka sauke farali, har abada har ka mutu kar ka sake koma, ka sauke farali. Da ce duk wata shekara wajibi ne he ka je, to da waɗansu masu kuɗin sun durƙushe, da sun durƙushe. Saboda wani dukiyar shi abun da ya rage ɗin za ka ga daidai da na haji. Da wani ya karye ya durƙushe, amma Allah ya sauƙaƙa. Talaka kuma fa, sai su kuma sai suka garzo suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulallah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur, wasu masu dukiya sun kwashi lada sun bar mu a gefe. Kamar ya inji manzo Allah, yusalluna kama nusalli, suna sallah yanda muke yi, kaga ayi duro anan. Wa yasumuna kama nasumu, kaga suna azumi yanda muke yi Ramadana, kaga an yi duro. Amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da dukiyansu da yawa, kuma suna zuwa haji, duk aikin dukiya ne. Ya manzo Allah, sun tsere mana ta nan, sun tsere mana ta nan. Da an ce wa zai gina masallaci, kaga sun gina, mu bamu da kobo. Wa zai gina makarantar islamiyya, kaga sun gina, mu bamu da kobo. Ya Rasulullah, sun tsere mana ta nan ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, shin ba zan ba ku labarin abinda idan kuka yi shi za ku kamo su ba? Suka ce bala ya Rasulullah, a gaya mana. Ya ce ku zauna ku riƙa cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah za a rubuta maka sadaka, walhamdulillah sadaka ne, wala ilaha illallah sadaka ne, Allahu akbar. Duk wani hailala da za ka yi guda ɗaya za a rubuta maka sadaka. Umurni da kyakkyawan aiki ma sadaka ne, hana mummunan aiki sadaka ne, kai hatta ka biya wa iyalinka bukata na aure sadaka ne. Suka ce ya Rasulullah, hadda wannan mutum ya biya sha'awar shi kuma a rubuta masa? Ya ce to inda karuwa ya samu fa za a rubuta masa zunubi? Suka ce a tabbas kai tabbas. To ya ce haka nan idan ka samu matanka ta halal ta sunna. Ku duba. To sai dai masu kuɗin annabin fa ba irin na yanzu ba ne. Su ma suka je suka ji suka samu leakage, suka samu sirrin da manzo Allah ya ba talakawa don su kamo su. Su ma sai su fara, suka fara wannan ɗin. Su ma in sun yi sadakan sun bayar, sun bayar, su zauna subhanallah walhamdulillah wala, ana hararan juna da talaka. Kamar suna ce musu ƙaryanku dai, na gaba yayi gaba. To sai suka daɗa garzaya suka yi tawaga, suka ce ya Rasulallah, wannan sirrin da ka bamu in muna yin shi za mu kamo masu kuɗi fa, su ma sun ji suna yi. Annabi ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah da yake ba ma wani wanda yake so. Su za su shiga aljanna, kuma za ku shiga, ba an gama ba? Ka shiga aljanna kai ka ga baka wuta, ai an gama. Ina ruwanka da wai wane flow wani yake? Eh, kun dai shiga aljanna to shikenan. To ku duba yanda ya tafi da mai kuɗi da yanda ya tafi da talaka. Ba wai dole sai da kuɗi kai mai kuɗi bane za ka shiga aljanna. Akwai ayyuka da za ka yi ta yi kana zaune a ƙarƙashin bishiyar mangoro, kana kwance a kan silifas ɗinka, kana yin su kaga kawai kana ɗagawa cikin aljanna. Duba yanda ya kwashi mai kuɗi a nan, ya kwashi talaka, duk ya zuba su aljanna, ba wanda ya bari a baya, kamar yadda ɗazu ya ɗebi mai ƙarfi da mai rauni duk ya sa su aljanna. Manzo Allah ya ƙara musu da cewa ga wani sirrin kuma, duk lokacin da aka idar da sallah ta farilla, ku zauna ku ce subhanallahi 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 33, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33. Kun fi su. Ku rika zuwa juma'a da wuri. Wani sirri kuma da annabi ya ba talaka, ya ce wanda ya zo juma'a farkon lokaci tamkar wanda ya sadaka da raƙumi ne ƙato. Wanda ya zo a lokaci na biyu tamkar wanda ya zo juma'a a abunan tamkar wanda ya sadaka da sa riƙaƙƙiya ma malam. Wanda ya zo a lokaci na uku kamar wanda ya sadaka da rago. Wani irin rago da na gan shi a Facebook kwanaki yana abin nan, aka ce wai miliyan nawa aka taya shi aka ƙi a sayar. To ina jin naka zai fi wannan, don abin da shi Allah zai baka babba ne.
Wanda ya zo a lokaci na huɗu fa, kamar wanda ya yi abin na a sadaka da ƙatotuwar kaza, irin noilas ɗin nan guda ɗaya fa. Amma wanda ya zo a lokaci na biyar fa, kamar wanda ya zo sadaka da ƙwai. To kaga in kai talaka ne, sai kai sauri ka riƙa zuwa kullum, kana samu ladan sadaka da raƙumi. Kaga waɗansu masu halinmu a wannan lokacin ai sai ana ruku'i za ka gansu. To kaga ta nan talaka ya yi defeating nasu. In suna da dabara irin masu kuɗin manzo Allah, shi ma ya ce he na riga ku zuwa, ya riga talakan. A zo ana hararan juna, a tambaye mu fatawa mu ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Allah mana muwafaka. To ta ina kuma yake tafiya da marar lafiya da lafiyayyen mutum? To musulunci yana tafiya da marar lafiya. In ba za ka iya sallah a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba za ka iya a zaune ba, ka yi a kwance. In ba za ka iya taɓa ruwa ba, ka yi taimama. Duk an ba mu wannan. Duk marar lafiya an ba shi wannan gwargwadon halin shi. Allah ya hutace da shi da azumi, ya ce ya ciyar in ba zai iya azumi ba. Alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Sannan aka soke masa jihadi, banda marar lafiya babu jihadi, ya je ya riƙa taimama. Aka soke masa haji, wani ya je ya masa haji. Duka kuma a rubuta masa ladan wanda suka je jihadi ɗin. Mayin da Allah Maɗaukakin sarki ce laisa alal a'ama harajun wala alal maridi harajun wala alal a'raji harajun. Babu laifi, babu wani zunubi ga makaho babu don bai je jihadi ba, babu wani laifi ga marar lafiya don bai yi ibada wata ibada ba kamar yadda aka saba yinta, babu laifi kuma ga gurgu da ba zai iya jihadi ba. Domin lokacin da za a je jihadi yaƙin Tabuka sun zo, wani guragu suka zo su ma suka ce aje da su, makafi suka zo suka ce aje da su, waɗansu suka zo suka ce aje da su. Wani aka komar da shi ya ce ya Rasula, wannan ‘yan kafa faɗin nan ina so in ji na taka aljanna da wannan ‘yar kafar gurguwan, ina so in ji ta taka aljanna. Ce Allah ya muku sauƙi, tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqun. Suka koma suna kuka suna zub da hawaye don baƙin cikin ba su samu zuwa jihadi ba. Sai Allah ya saukar da aya ce duk inda waɗannan masu lafiya masu jihadin za su kutsa, da duk wani kafsa da za su yi da makiya, da wahalan da za su yi, da saran da za su yi, da yunwa da kishi, duk kuna tare da su a lada Allah zai ba ku gobe kiyama. Su aikinsu ne ya kai su ga wannan ladan, ku kuma kyakkyawan niyyanku ne ya kai ku ga samun lada equal irin nasu. Shi yasa ake cewa niyyatul mu'min khairun min amalihi. Mu duba yadda ya cicciɓi marasa lafiya ma malam, saboda kyakkyawan niyya ya kai su aljanna, ya sauƙaƙa musu. Shi kuma mai lafiyan fa ya je jihadi, shi ya dace da shi. Zai yi gudu, zai yi tambul, zai yi juyi, ya yi sallah a tsaye, ya yi azumi maza, babu wata matsala. Kaga yadda yake adjusting. Yadda yake tafiya da mace fa da namiji, Allah da ya zo da ya ga raunin mace, laisa wa laisa zakaru kal untha, namiji ba daidai yake da mace ba, sai aka wajabtawa namiji ya jihadi, aka wajabtawa namiji zuwa masallacin juma'a, aka wajabtawa namiji zuwa khamsu salawat. Ita kuma mace saboda rauninta da yanayinta, sai aka ce sallanta a bedroom ɗinta cikin ɗakin kwanciyanta ya fi lada. In ta fito falo, to na ɗaki ya fi. In ta fito tsakiyar gida, to ta yi a falo ya fi na tsakiyar gida. In ta zo masallaci, to wanda ta yi a gida ta fi ta lada. Ku duba saboda yanayinsu yadda Allah ya ajiye su. Ka gani? Saboda su jikinsu da menene ba na jihadi ba ne, ba na jihadi ba ne, ba na ƙarfafa ba ne. Yanzu ko katafila take aikin hanya a nan, za ka ga an sa signboard a ce men at work. Men. Kaga trailer ana juya ta, kaga wani tifa double angle ne ko hoho ne, ana juya ta, maza ne a wajen. Kaga ana kankare kwalta, maza ne. Allah sai ce mata su koma cikin gida, su koma cikin wa qarna fi buyutikunna, zauna a gida ku ta karatun Qur'ani, kuna tasbihi, kuna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma ba Yahude sai ya zaƙulo su ya ce, "What a man can do fa, a woman can do even better." Ma ana ziga su. Kallabi a cikin rauna ana ɗaga kai. Babu kawai, babu. Laisa zakaru kal untha, har abada ba zai ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duba yanda ya ajiye mace a gida, ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta tsaya ta kula da salloli biyar ɗinta a cikin gida, kuma ta azimci watan Ramadananta, ta riƙa yi wa mijinta biyayya, za ta shiga aljanna a cikin sauƙi. Kula da lokuta fa, in kana halin tafiya aka ce ka rage salloli guda huɗu, ka riƙa yin su bibbiyu, an rage maka. Ka riƙa haɗa salloli a zahar da la'asar ka bige su, magariba da isha ka bige su, ka ajiye azumi, an maka sauƙi. Ya ibadallah, waɗannan su ne yadda musulunci ke da sauƙi, ba takura, yakan kwashi kowa a shiga aljanna da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa mana, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya ba mu ikon aiki, Allah ya ba mu ikon aiki. Idan muka yi kuma Allah ya karɓa mana. Allahumma izzal islam al muslimin wa adilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Ibadallahi, qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.